Labarin da muke samu yanzu shine sojojin Amerika ta kwashe sojojin da take sansanin Al Udeid na ƙasan Qatar, wanda shine the biggest air base da Amerika take da shi a Gabas ta Tsakiya. Ta ibe sojojinta kusan 10,000 soja saboda akwai tsammanin cewa ƙasan Amerika za ta kai hari. Idan kuka iya tunawa, ranar 6 ga watan 2025 na faɗan da aka yi na baya tsakanin Amerika da ƙasan, inda Amerika ta kai hari cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, Natanz, Fordo da Esfahan. Idan kuka iya tunawa, kafin su kai wannan harin sun kwashe sojojinsu da airbase nasu da ke Iraq. Suna ibe sojojinsu da ke Iraq, sannan suka kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya, inda ƙasan Iran ita kuma ta kai hari a cibiyar airbase da sansanin sojan ƙasan Amerika da Iraq da kuma Qatar, Al Udeid. To, sun ibe sojojinsu guda 10,000 sun tafi da su saboda suna tunanin cewa komai zai iya faruwa, wato za su iya kai hari wa ƙasan Iran a koyaushe, daga yau zuwa koyaushe za su iya kai musu hari. Saboda Donald Trump ya yi yunƙurin ƙasan Iran ta yi diluting ɗin nuclear enrichment nata daga 60% zuwa 0%, inda Iran ta ce ba zai yiwu ba. Ba za ta yi diluting ta narkar da nuclear enrichment ɗinta ba, kuma ba za ta ibi nuclear enrichment nata, uranium ɗinta, ta kai ƙasan Amerika ba, ta ba wa Amerika ba. Ta ce wannan ba zai yiwu ba, ta mai da shi ya koma 0%, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yadda na gaya muku shine ƙasan Amerika sun yi deploy ɗin kayayyakin faɗa zuwa Gabas ta Tsakiya, musamman sansanin sojansu da ke Jordan, Beirut, Qatar, Saudi Arabia. Duka sun kai kayayyakin faɗa F-16, F-35, sannan sun kai kala-kalan electronic aircraft wanda ake amfani da shi wurin hacking ɗin air defense system da kuma blind ɗin radar. Duka sun yi guda shida, sun kawo shi sansanin sojansu na Salti nan yana kusa da Iran. Wannan sansanin sojansu ne kusa da Iran, sun kawo wannan shi wannan jirgin. Kuma da jirage daban-daban F-35, F-16 da kuma sojoji sun kai su ƙasan Jordan, ƙasan Beirut, ƙasan Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa, duka sun jibge su. Ana tunanin cewa komai zai iya faruwa daga yau zuwa koyaushe. Komai zai iya faruwa tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku, Iran sun ce sun shirya tsaf, duk abin da zai iya faruwa sun shirya, kuma suna jiran duk abin da zai iya faruwa. Wato suna jiran Amerika in ta kai hari, su ma za su kai hari, saboda sun rubuta officially zuwa United Nations. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasar Amerika ta ba da wa ƙasar Iran 10 days ta yi nazari na diluting ɗin nuclear enrichment nata ko kuma ta kai mata hari kamar yadda ta faɗi. To, kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran sun ce ba za su yi diluting ba kuma ba za su ba su nuclear enrichment ba. So gwabza faɗa is closed, ya kusa za a fara jin faɗa zai ɓarke tsakanin ƙasan Amerika da ƙasar Iran. Kuna tunanin cewa ƙasar Amerika za ta iya yin nasara akan Iran? Idan kuna tunani, ku sa min shi a comment section, ku yi following ɗina, ku yi subscribing YouTube channel. Allah sa mu dace.